أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا ليتنا كنا معكم فنفوز والله فوزا عظيما. Ina taya ɗaukacin musulmin duniya baƙin cikin wannan rana ta 9 ga watan Muharram, ranar da a irin waɗannan ranaku ne a shekaru 1400 da suka wuce aka shahadantar da jika a wurin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau muna ɗauke ne da ɗan gajeren raddi zuwa ga ɗaya daga cikin malaman Izala da ke zaune a garin Kaduna. Sakamakon shekaran jiya mun tashi da ganin wani kilif bidiyo nasa gun da ya fito yana nuna rashin kyautawa da jihar Kaduna ta yi sakamakon ta yi shortlisting, wato ta kawo sunayen waɗanda ake ƙoƙarin ba su kwamishina, wadda ya ce a cikin lamba na 8 akwai wata mai suna Hajiya Rabi, wadda yake cewa ita wannan Hajiya Rabin wasu sun ce ita 'yar Shi'a ce. Dalili kuma da suke nuna cewa ita ɗin 'yar Shi'a ce shine na farko an ce dai ta taɓa auren wani ɗan Shi'a har ma suna da 'ya'ya 4. Sannan an ganta a wurin taron 'yan Shi'a, kai an ganta ma a wurin kabari. Sannan ya tabbata an ganta da shiga irin na 'yan Shi'a. Sai yake cewa to idan ta tabbata 'yar Shi'a ce, kuma duk da haka gwamnatin jihar Kaduna ta yi haka ba ta kyauta musu ba, domin su ita ba wakiliyarsu ba ce. Kuma ya nuna cewa ta yi wani ya ce ai me yasa a cikin waɗanda aka sa sunansu akwai waɗanda ma ba musulmi ba ne, to me yasa ba a yi magana a kansu ba? Sai ce eh, waɗancan ba za su hau hakkinsu a matsayin musulmi ba, amma ita za a iya bata a matsayin hakkinsu na musulmi. Wadda nan ɗin maganar da ya yi tana nuna ɗayan biyu, in ma tsananin ƙiyayya da gaba ta rufe masa ido har ya zama bai iya fahimtar abubuwa, in ma kuma a'a yana iya fahimta, yana iya fahimta amma da gangan ya yi tajahul ne. In ma kuma abu na uku shine me bai sani ba ne. Da farko akwai bukatan wannan mutumi ya sani a matakin farko shi zaɓen kwamishina wadda gwamna ke yi ba yana yin la'akari da addini ba ne. Idan kai ka taɓa taimakonsa wurin ya zo kan mulki, to idan ya ga dama zai iya saka maka ta hanyar baka kwamishina. Idan ya zo baka ba la'akari da addininka zai yi ba. Kamar yadda haka al'amarin yake a ɓangaren minista. Idan shugaban ƙasa zai zaɓa, ba ana la'akari da addinin mutum ba ne. Domin in ka ce idan an samu kwamishinan lafiya Kirista yana wakiltan Kiristoci ne, kenan akwai bukatan musulmai ma a zaɓa musu kwamishinan lafiya saboda ya wakilce su. To kwata-kwata ba magana addini ake ba, amma bai gane ba, sai ya kawo wannan wai a matsayin dalili, sai ya kawo wannan a matsayin hujja.
Sannan abu na biyu shine muƙaddara duk wani kwamishina yana wakiltan aƙidar da yake kai ne. To kana so ka ce 'yan Shi'a su kenan ya zama ba su da haƙƙi? Sun fito sun yi zaɓe, kuma da dama sun zaɓi wannan gwamnatin da yanzu take ci ne. Wasu daga cikin 'yan Shi'a su ba su da haƙƙi. To amma abin mamaki sai ya fito ya yi waɗannan maganganu. Ko da yake ba mu sani ba, shi a karan kansa ya yi bincike ya gano kamar abin da ya faɗa daga farkon ba daidai ba kenan, ko kuma a'a waɗansu ne suka ganar da shi, waɗansun kuwa ko da ma gwamnati, ban sani ba. Sai ga shi jiya ya fito ya janye da kansa ya rubuta cewa Hajiya Rabi dai ba 'yar Shi'a ba ce. To sai ya yi maganganu wadda duniya ta ji maganganun da ya yi. To a ƙaddara cewa 'yar Shi'a ce, da wani dalili kai za ka ce kada a ba da ɗan Shi'a matsayi? In na ce da wani dalili, ina nufin a dokokin Najeriya wani dalili ka dogara da shi? Mu dai mun san a dokar Najeriya doka ce wacce ta ba da dama cewa ko bayro ka ce kana so ka bauta masa, kamar yadda na ba da misali na wani gwamna da aka taɓa yi wanda ya ce shi bai yarda da Allah ba kuma shi ba Kirista ba ne. Da aka zo ƙaddamar da shi, me ka yarda da shi? Ya ce shi ya yarda da al'amarin biro, saboda haka ya rantse da biro zai yi aiki. Kaga ba addini ake la'akari da shi. Kuma na yi mamaki, wai ka manta ne da cewa shekaran jiya jiyan nan ka fito kana hujumi akan waɗanda suka ce dole fa a yi muslim muslim, ka ce ai ba addini ba ne, kai musu hujumi. Shine yanzu kuma za ka zo ka kawo mana maganan Shi'a sunna. Ka ji fa, daga cikin zargin da yake mata shine cewa ita 'yar Shi'a ce. Daga cikin dalili da yake nunawa kuma shine me? An ganta da shigan Shi'a. Shigan Shi'a. Ah, to yanzu idan ta ɗauko hijabi irin na 'yan Shi'a ta sa, ta yi laifi? Shigan Shi'a shi ma laifi ne? Albishirinku, idan amfani da wani abu da 'yan Shi'a suke amfani da shi laifi ne, shi ma ɗan Shi'a ne kuma yana da laifi. Domin ya sani at-takhattum bil yamin, sa zobe a hannun dama, an fi sanin Shi'a da shi, duk da an san sha'ar ne, an ma san shi a matsayin shi'ar ne na 'yan Shi'a. Duk da an san manzan Allah ya sa zobe a hannun dama, amma akwai waɗanda suka ce ka sa a hannun hagu saboda ka saba ma Shi'a. Me yasa kake sawa zobe a hannun dama? Alama ce ta 'yan Shi'a. Lokacin da na kai maka ziyara gidanka, me kace mun? Kace mun kaga wannan Hassan ne kuma Husaininsa yana cikin gida. To ita kace daga cikin laifinta ta saka sunan foundation ɗinta sunan imamin 'yan Shi'a, Imamun Rida, imami na 8. Kai kuma ka sanya ma 'ya'yanka sunan imamai na biyu da na uku, shine al-Imamul Hassan da al-Imamul Hussein. Saboda kai ma ka yi alaƙa da 'yan Shi'a ko kana tattare da wata aƙida ta 'yan Shi'a, kana da alaman Shi'anci kai ma yanzu. Malakum kaifa tahkumun. Abun mamaki, kuna nema ku kawo ma ƙasan nan ci baya ta hanyar saka ƙiyayyen wasu mutane a zuciyan wasu. Ku ji tsoron Allah, wannan abin da kake kira zuwa gare shi abu ne wanda ya saba ma dokan Najeriya. To in baka sani ba ma yau bari in sanar da kai, domin kafin in fara wannan program ɗin sai da muka tattauna da wani lauya wanda yake ce mun da ma za a cire ta, tana kan kwamishina ɗin, sai a cire ta don ita 'yar Shi'a ce, to tana da hakkin ma ta kai ƙaran gwamnati akan cewa an kyamace ta, alhali dokar Najeriya ta ba ta dama ta zama 'yar Shi'a.
Kenan abin da kake yi, kana kiran mutane ne zuwa ga ƙyaman wasu mutane 'yan ƙasa, wadda wannan ɗin ya saɓa. Yana da kyau ka ji tsoron Allah, ka gane cewa wannan ƙasan ba ta 'yan salafiya ba ne kawai. A'a, sannan ka ƙaddara ma da a ce da gaske ne ita wannan baiwar Allah tana wakiltan Shi'a ne, to mu ce kai kuma kana wakiltan ma Izala. A Izalan wa ya baka daman ka wakilce shi wurin fitowa kai wannan magana? Don ba zan ce kana wakiltan musulmi ba. Ka sani, 'yan ɗariƙa ba za su yadda ka yi magana da yawunsu ba, 'yan ƙur'aniyun ba za su yadda ka yi magana da yawunsu ba, 'yan Ƙadiriya ba za su yadda ka yi magana da yawunsu ba. Izalan ma ba na jin idan izalar Kaduna za ta yadda ka yi magana da yawunta, izalar Jos ita ma za ta yadda ka yi magana da yawunta. To da wani hujja, da wani dalili za ka zo ka ce mu ba za mu yadda ba, mu ba mu kar a yi kaza a yi kaiwa? Kai fa baka wuce mutumin da shekaran jiya yana faɗa da Muslim Muslim, jiya kuma ya dawo yana faɗa da Muslim Muslim a sama. A sama ina nufin a ɓangaren shugaban ƙasa. Yau kuma ya dawo yana Muslim Muslim a jiha, wato a gwamna. Baka wuce wannan ba fa. To ka ji tsoron Allah, ka sani cewa in a musulunci ne, idan ɗan Shi'a wadda ya shekara 1000 a musulunci bai kore ka ba, kai ɗan shekaru 50 a musulunci baka isa ka kore shi ba. Me nake nufi da wannan? Ina nufin cewa a cikin sahabban manzan Allah akwai 'yan Shi'a. Kai kanka a maganganun da ka taɓa yi na nuna cewa 'yan Shi'an nan su ne wai suka kashe Imam Husaini, to a cikin wannan 'yan Shi'an akwai sahabbai. Kaga kenan ka tabbatar da a cikin me? A cikin sahabbai akwai 'yan Shi'a. To yanzu ta tabbata a cikin sahabbai akwai 'yan Shi'a. Amma ka san dai ba ɗan izala. Ɗan izala shine wanda ya shekara 50, ɗan Shi'a shine wanda ya shekara 1000. To wanda ya shekara 50 a musulunci bai isa ya kori wanda ya shekara 1000 a musulunci ba. A wannan ɓangaren kenan. A ɓangaren zamowa ɗan ƙasa, yadda kake ɗan ƙasa, haka wasunka 'yan Shi'a suke 'yan ƙasa. Mun gode ma Allah da ba mu ji haushi ba lokacin da gwamnatin da ta shuɗe ta gayyaci ɗaya daga cikin malaman salafiyan da ke hawan kan mimbari yana sanya albarka masu Usama bin Laden, yana nuna jihadi suka yi, amma duk da haka gwamnatin da ta shuɗe ɗin nan ta ɗauke shi ta bashi minista. Ba mu ji haushi ba, amma ku kun ji haushin da aka ɗauki wani wadda ake ganin cewa ɗan Shi'a ne aka bashi minista. Kuka dinga maganganu, kuka dinga haɗa nan da can, kuka dinga yin ƙarya. Saboda haka da wani dalili za ka fito ka yi wancan maganar? Ka sani, shi al'amarin shi'anci al'amari ne na Allah. Yau yau ɗin nan wani zai iya hawa minista ko ya zama kwamishina kuma ɗan izala ne. Gobe goben nan ya canza ra'ayi ya zama ɗan Shi'a. Sai a sauke shi kenan a wurinka ko? Me yasa na faɗa haka? Saboda shi shi'ancin nan yanzu yin sa fa ake yi. Hatta irin mu da daga izalan nan muka koma, muka canja, muka zama 'yan Shi'a. Kenan a kowane ɓangare mutum yake zai iya canjawa ya zama ɗan Shi'a. Shikenan sai a cire shi akan matsayin da yake da shi. Ka mai da hankali, ka ji tsoron Allah, ka sani cewa wannan abin da kake yi, dukkan motsin da ka yi, Allah yana gani kuma zai maka hukunci akan motsin da ka yi. Aƙalla ka yi ƙoƙari abin da kake intisabi da shi, ka bi kan wannan ɗin ma. Da kake cewa ba za ka yadda a jawabin farko da yake nan, da yake cewa ba zai yadda in 'yar Shi'a ce ta wakilce shi ba. Allah sarki. To yaya za a yi ka ƙi yarda ɗan Shi'a ya wakilce ka a nan, amma kuma ko ka ƙi ko ka so, 'Yan Shi'a sun wakilce ka a wurin naƙalto wasu hadisan Annabi. Domin Al'imamul Bukhari ya rawaita a wurin 'yan Shi'a da dama. Imamu Muslim ya rawaici hadisai a wurin 'yan Shi'a da dama. Imamu Tirmizi, Imamun Nasa'i da dama sun rawaici hadisai a wurin 'yan Shi'a. In baka yarda ta zama wakiliyarku ba, a nan dole kuma ya zamo cewa 'yan Shi'a su zama wakilanku wurin karɓo hadisin Annabi. Saboda haka duk lokacin da mutum ya fito ya yi wasu maganganu, to waɗannan maganganun su ne za su nuna shi waye, ya ma san duniyarsa, ya waye, ya ma fahimci abin da ake ciki. Alhamdulillahi, kai da kanka ka yi amai, ka zo ka lashe. Shekaran jiya ka fito ka ce ana kyautata zaton 'yan Shi'a, 'yar Shi'a ce, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Jiya kuma ka fito ka ce ba 'yar Shi'a ba. To ni cewa nake yin in mun kaddara 'yar Shi'a ce, sai me? In dai a dokar Najeriya ne ba gun da ya ce kar a ba ma 'yan Shi'a matsayi, balle kuma a addini. Saboda haka akwai buƙatar su kansu mutane da ake zuwa ana musu irin waɗannan maganganun, su ma su zamo masu hankali, su zamo masu tunani. Wannan ƙasar dai ka san ba taka ba ne kai kaɗai, kuma ka san kai minority ne a ƙasar nan wallahi. A cikin musulunci ma babu yadda za a yi ka dinga fitowa kana wasu maganganu kamar kai wani authority ne. Ka bari in za ka yi wannan maganar sai ka samu goyon bayan Tijjanawa da Ƙadirawa da 'yan ƙur'aniyun da sauran musulmi, tukunna sai ka zo ka dinga irin waɗannan maganganu. Ku ba za ku yarda ba, ku suwa Izala? Izalan ma na tabbatar maka da cewa 'yan ɓangaren Jos ba za su yarda kai ka wakilce su ba. To da wani dalili za ka dinga fitowa kana shishigi? Kowane abu, kowane motsi ya faru, su kuma sauran sai su dinga angiza ka, suna sa ka kana maganganu akan abin da ba haka ba. Wai wasu sun kira shi daga Zaria sun mai magana. Shikenan shi kuma sai ya angizu, shikenan yadda ya fito ya magana. To a ƙarshe ina kira zuwa ga su masu sauraro da su zamo masu hankali. Waɗannan mutanen baka da bukatan sai kana da dogon ilimi za ka gane abin da suke shiririta ne. Wallahi ya ishe ka kawai shekaran jiya ya fito ya yi amai, jiya jiya kuma ya lashe wannan aman nasa ko ya tanɗe zan ce. Ka yi gini ka rusa. Wannan ɗin ya ishi mai hankali ya gano ashe tun farko ma abin da ka faɗan ba daidai ba ne. Dalilai ya dinga kawowa na nuna cewa ita 'yar Shi'a ce. Sai gashi kuma ya zo ya tabbatar da cewa ba 'yar Shi'a ba ce. To mu 'yan Shi'a 'yan ƙasa ne. Kuma wallahi alhamdulillah mu dai a nan Bauchi mun yaƙi wannan wautan da shiriritan. Ko shekaran jiya mun haɗu a wurin wani taro waɗanda ga salafawanku da dama daga cikin abokananmu mun haɗu da su a wurin. Ba wani wanda ya isa ya ce wai a'a kar a gayyaci ɗan Shi'a ko ɗan Shi'a ba kaza. Dan me? Ɗan Shi'an ya fito ya yi zaɓen sai ka zo ka ce wai a'a shi bai kamata ya samu wakili ba, amma ba salafe kan ya kamata ya samu ko? Wai in mun kaddara ma cewa su kwamishinoni fa wakilai ne na addinai kenan, ko na firkoki ko na mazhabobi. Ballantana ba haka ba ne, su wakilai ne na al'umma na yankin da suke. Abin da ake so kwamishina ya yi in an zaɓe shi shine ya yi aiki wa al'umma. Ba wai ya je ya samu wasu mutane ya ce waɗannan nawa ne waɗannan ba nawa ba. Ba a yin haka. So yana da kyau masu sauraro su dinga sauraron mutane da hankali da basira. In ba ka sauraron mutum da hankali da basira, to ina tabbatar ma da cewa yau zai zo ya faɗi magana, ka yi kabbara ka ce Allahu Akbar. Gobe ya zo ya janye wannan maganar tasa, nan ma ka yi kabbara ka ce Allahu Akbar, ba tare da ka gano cewa ya yi amai ne ya zo ya tanɗe ba. Amma idan ka yi amfani da hankalinka da tunaninka, za ka iya gano, ah, jiya kuma ya ce a'a, yau kuma ya ce eh. Wannan wani irin kwan gaba kwan baya ne. Ƙarshe Allah yana cewa, Ka yi bushara wa bayina. Wasu bayina, allazina yastami'una alqawla, waɗanda suke jin magana, fayattabi'una ahsanahu, sai su bi wadda ya fi dacewa daga cikin maganganu. Allah ka nuna mana gaskiya, ka ba mu daman bi, ka nuna mana ƙarya, ka ba mu daman guje mata. A ƙarshe ina kira zuwa ga haɗin kan musulmi duk yadda suke a faɗin duniya. Allah ka haɗa kanmu albarkacin manzon rahama da iyalansa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi.